Gabatar da shugaban taro ya wa mutane fatan alheri kuma ya jagoranci taron. Kuma wanda ya kamata ya yi jawabin godiya da jan hankali shi Honorable Zakar Muhammad Shinaka, mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na wannan jiha ta Sokoto, kuma patron na wannan kwamiti na media mataki na jiha. Bisa ga uzurin da ya gitta, sai da ya jagorantar da Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi ya zama matsayi ne ga wannan kujera ta shugaban taro. Kuma insha Allah za mu gabatar da Dr. Abdullahi Dingyadi domin ya zai wa mutane jawabi na bankwana, ya yi mana wasiya, ya ƙarfafa mu kuma ya ƙarfafa mu kuma ya ba mu guzurin da za mu riƙawa wannan makari muna tuna ga aikin ganin wannan ibada.
Wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi allazina istafa. Bayan wannan, sakatare janar na wannan ƙungiya a matakin jiha, Malam Hussein Adamu Zoro, Dr. Abubakar Muhammad Bande, sakataren majalisar agaji, sakataren a majalisar malamai, babban shehin malami Malam Buhari Albazawi, malaman da suka gabatar da ainihin kasidu, darakta na media, sauran 'yan social media ɗin wanda ke don su aka yi, ga wannan suna ta haska abubuwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah marra al'ukhra. A kamar da yadda mai gabatarwa ya ambata, wato Honorable Muhammad Zakar Shinaka shine wanda shugaban ƙungiya wakilta domin ya jagoranci wannan zama. To kamar yadda muku bayani ɗazu, ya zo har wannan wurin, amma sai wani uzuri ya sa ya fita, ya nemi in wakilce shi. Don haka yanzu na tsaya a nan a matsayin wakilul wakili, kamar yadda mai muhtasar ya ce, wakilul wakili kal wakili, domin in gabatar da jawabin godiya. Alhamdulillah, muna godiya ga wannan ofis na media game da wannan zurfin tunanin da suka yi na shirya wannan seminar ta wayar da kan membobinsu game da aikinsu na media. Alhamdulillah, aka ce media suna ne wanda a shamili, amma mu wannan ta media tana da wata khasiyya wadda yake ta keɓanta da ita. Media ce wanda yake aikin ku shine yaɗa abubuwan da suka shafi addinin Musulunci, musamman abubuwan da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take gabatarwa a kowane lokaci. Don haka akwai babbar amana a wuyoyinku na cewa ku tsaya wannan abun da za ku yi ku shi domin Allah, sannan kuma ku tsaya ku tantance abin da za ku yada kafin ku yada din ne, kamar da ainihin malamai suka gabatar. Wannan aikin naku ba ƙaramin aiki ba ne. Malamin da zai hau mimbari ya yi huɗuba yana "Ayyuhan nasu isma'u wa'u", da kai da ka ɗauki wannan huɗubar ka yada, duka matsayinku guda idan kun kyautata niyyar ku a wajen lada. Malamin da ya zo ya hau mimbarin wa'azi ya gabatar da wa'azi, ya yi zafi, aka yi kabbara, da kai da ka watsa wannan wa'azin, duka matsayinku guda a wajen Allah idan kun kyautata niyyarku. Don haka wannan yana da kyau a kyautata niyya kuma a tsaya a yi abin da gaske. Ina fatar abubuwan da aka gabatar, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki da su baki ɗaya. Wato da media, aikin jarida da ya keɓance wasu mutane, amma yanzu in ka duba kowa ɗan jarida ne, kowa ɗan jarida ne, don kowa ɗauko kai waya ya posta abin da ga damar postawa, ya karanta abin da ga damar karantawa. Don haka wannan lalle dole ne a yi taka tsantsan, dole ne a yi taka tsantsan. Don haka muna fatar Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki da abun da waɗannan manya-manyan maluma suka zakulo suka koya muna a wannan ɗan ƙanƙanin lokaci. Gaskiya babu shakka wannan taron ya zo daidai lokaci, ya zo daidai lokaci, domin lokaci na wanda yake midiya ta gurɓata abubuwa da dama. Kuma ku sani, kamar yadda ainihin shugaba da ke ta kira, duk wanda an midiya, mana duk wani page ko wani group wanda yake ana yada ayyukan wannan ƙungiya, To duk abun da bai shafi wannan ƙungiya, don Allah a yi hattara ka a yaɗa shi a wannan group ɗin, musamman harkokin siyasa. Dukkan mu kowa dan siyasa, don ko ka yi mutuwa cewa ni ban siyasa, wallahi faɗi na yi. Ƙila wadda ake gani ita ke ci ita abai so, to da ya ce ka za ka bari ya ce bai siyasa ya hutar da kai ne. Amma dai mu yi ƙoƙari duk abun da ya shafi siyasa, don Allah in har za ka watsa, ka buɗe naka feji na kanka na daban wanda ke ya shafe ka kaya, bai da alaƙa da Izala. Duk abin da haka yaɗa ka yaɗa, amma kar ka zo ƙila dandalin Shek wane ko dandalin Imamu wane ko JIBWIS kaza a ga ciki kuma kana ainihin wasa wani ɗan siyasa ko kana sukar wani ɗan siyasa. Don Allah ya kiyaye, kar a yi wannan. Wannan amana ce, kuma dama dai na san in Allah ya so mutane mu masu kiyaye huke. Allah Ubangiji ya ƙara ba da ikon kiyayewa ɗin nan. Don haka muna godiya ƙwarin gaske ga dukkan malaman da suka ba da tasu gudunmuwa, suka zo suka yi ƙoƙari suka gabatar da kasidu, kuma alhamdulillah mun amfana da wannan kasidun. Da yake social media na, koda ba a samu kofi a hannu ba, suna nan suna ainihin yawa, an riga an watsa. Fatar za mu sake bibiyar su, kada ya zama yanzu shikenan an gabatar da abin da aka gabatar mun bashi nan. A'a, mu yi ƙoƙari muna sake review din wannan abin, domin tabbas akwai fa'idodin da za mu samu a ciki ba ƙanana ba. Don haka muna godiya ga wannan malaman, Allah maɗaukin sarki ya saka wani alkhairi. Haka na wannan ofishin da ya ƙoƙari ya shirya wannan, muna godiya ƙwarai. Yan midiyan mu na ƙananan hukumomi da suka ba da lokaci suka baro duka ayyukan su, duk da yake mun san wanga lokaci iri yadda ake ciki, ga lokacin noma, kowa son ya kai dai a ce yana gona, amma kuma duk da haka aka dage aka zo. Muna godiya ƙwarai. Yadda kuka zo lafiya, Allah madaukakin sarki ya mai da ku lafiya gidajen ku. Haka nan manyan malamanmu da sauran muhimman mutanen da suka tsaya suka ba da lokacin tun fara wannan al'amari har kare shi, muna godiya da kowa. Muna fatar Allah madaukakin sarki ya saka kowa da alkhairi. Kuma insha Allahu wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo tana tare da ku 'yan midiya. Duk wata matsala wadda kuke buƙata, ku zo ku isko shi ku mishi bayani. Insha Allah duk gudunmuwar da ya kamata ya bayar zai bayar. Fatar Allah madaukakin sarki ya muna jagora. Kuma kamar da aka sani, akwai certificate wanda za a raba, kuma yanayin lokaci wasu suna ba da shawarar su kamar shugabanni a raba a ba su, ku kuma la'alla kila ba sai an kira wane ya zo a shi certificate da kila sai a haɗa na local government a ba su can su ta yi, kowa ya amshi tashi. Ina ganin kila wannan zai ɗan fi sauƙi a ɗayan saving ɗin lokaci. Fatan Allah madaukakin sarki mai jagora. Subhanakallahu bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Kamar da shugaban wannan taro ya gabatar, Allah su za a gabatar da certificate ga su shugabannin. Zan kira Alhaji Ibrahim Muhammad Lela, mataimakin daraktan 'yan midiya na jihar Sokoto, don ya gabatar da certificate gare su. Alhaji Ibrahim, bismillah, zai yi kalmomi jawabin kammalawa gaba ɗayan Allah su.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibi qulubina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Bahaushe ya ce laifin daɗi ƙarewa. A wani ɓangare ya ce sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba. Ana cewa za a gabatar da samina, za a yi samina lokaci kaza, cikin iyawar Allah da taimako ne, kuma gashi yau an zo wannan lokaci da aka gabatar da wannan samina kuma aka kammala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairai da ayyuka na gari da ke cikin wannan aiki, Allah ka sada mu da shi. Kurakurai da suke ciki kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, ya kare mu, ya cire su daga cikin zukatanmu baki ɗaya. A kamar yadda malam ya yi magana cewa akwai certificate da aka tanadar domin a raba ma al'umma wanda sun kai attending din wannan seminar, insha Allah ta'ala za mu fara daga higher table, wanda su ne wanda za a baiwa. Daga baya kuma za a hannunta sauran certificate ga sauran jagorori da ƙananan hukumomi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka datar da mu alkhairinsa baki ɗaya. Insha Allah za mu fara da dakta, wanda shine na ɗaya daga cikin wanda za mu fara baiwa wannan certificate. Dakta, bismillah. Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi. Sai mutum na biyu wanda za a baiwa shi ma shine ranka ya daɗe Aliyu Ladan Yabo.
Ranka ya daɗe, bismillah domin karɓar taka shaida insha Allah ta'ala. Na'am, sai mutum wanda yake shine na gaba, shine Dr. Abdullahi Yunus. Akarmakallahu, sai ka zo ka karɓi taka. Na'am, sai mutum na gaba wanda shine Dr. Abubakar Muhammad Bande. Allah shi ƙara baba lahiya. Na'am, sai mutum na gaba shi ma hawa yau babban sakatare na wannan ƙungiya mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mai lafiya da rayuwa mai albarka, ya kuma ƙara ma shekaru albarka. Ana ba da guda daidai gwargwado dangane da wannan addini. Allah ya sa wannan aiki ya zama sanadiyar samun tsira gobe kiyama insha Allah ta'ala.
Insha Allah. Masha Allah.
Na'am, sai babban yayanmu kuma wanda masani ne ta kowane ɓangare, ga dama ga hagu, duk inda ka taɓo shi insha Allah za ka ji shi zanzan zam. Allah shi ƙara mana rayuwarsa albarka ya kuma yawaita mana ire-irensu. Malam Buhari Ibrahim Bazza, Malam bismillah, sai ka karɓi naka certificate insha Allah. Na muna ba da haƙuri insha Allah nan za mu dakatar su a kasantuwar lokaci, saura kuma insha Allah za a hannun dasu ga jagorori na ƙananan hukumomi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi da albarka a cikin wannan abu, ya kuma mayar da kowa gidan shi lafiya. Yadda muka taru nan, Allah subhanahu wataala ya sa kowa ya koma gidansa cikin ƙoshin lafiya. Da wannan zan cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuhu. Muna ba da hankuri ga Malam Bashir Lela, an kai ƙarshen tsayi kuma certificate ɗin ga ta nan za a kawo, insha Allah an kawo za a bashi. Da kuma shi ma mai gidanmu, ma'ajin ƙungiya kuma ma'ajin 'yan agaji kuma ma'aji mataimakin ma'ajin 'yan media na jihar Sokoto, Malam Bakar ma'aji, shi ma muna bashi hankuri, za a kawo ta kwa insha Allah a bashi. Duka kammalewa insha Allah mun kawo nan wurin da ya kamata mu yi mu ba da saƙon da ya kamata mutane mu kula da shi. Daraktoci na media, muna da group wanda muka samu suna State and the Local Government Escorts. Wannan group duka waɗanda a ciki ne daraktoci na local government da sakatarori da organizing secretary su ɗaya ciki ne. Insha Allah za mu dawo waɗanda da mun kawo seminar sai mu sa cikin wannan group ɗin. Editoci da technical and software, saboda muhimmancin su da kuma rawar da suka takawa, za mu sa cikin wannan group. Amfanin wannan group ba group na talla na bayanai ba, ba a sharing ɗan wa'azi nan, ba a komi nan, a conference na shawara. Duk wani umarni da wata shawara na ake bashe ta, kamar da wasu sun ka sani. Insha Allah za a yi adding ɗinku wata rana, ana iya cewa akwai tattaunawa wurin. Abinda ake buƙata, idan shugaba ko mataimakin shugaba ko wani mai ba da umarni ga wannan majalisa in yayi magana, abinda aka so respond, ba wai an nuno mutum 100 kowa ya gani ba, amma kowa bai ce komi ba. Kaga abin bai yi ba. Ka ce ana buƙatar gobe kowa ya yi abu kaza, kowa bai ce ƙala ba. Sannan akwai wani aiki da an ka bamu, wanda wanga aiki da an ka ba su na ƙungiya ta ƙasa, satin ga da an ka meeting na exco na ƙungiya an sake maimaita wannan maganar. An ba mu aiki na haɗa bayanai, an ba mu aiki na haɗa bayanai na masallatai da makarantu. An ba da format kuma shugabannin ƙungiya kowa an ba shi. 'Yan media an ce ku iska shugabannin. 'Yan media an ce su iska shugabannin ƙungiya. To satin ga da an kai mini shugabannin ƙungiya an haɗa musu na jiha, Su ba su faɗa mu shugabannin local government na ƙungiya su haɗu da 'yan media a ba da data nan kuma a turo ta inda an ka ce. Duka nan za mu kammala insha Allah. Da mun so a gabatar da mai addu'a, amma nan za mu tsaye. Kowa ya subhanaka Allahumma, subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Za a ci abinci.